Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na koyon harshen Turanci wanda ni Abba Suraj nake gabatar da shi. Wannan kuma shine darasinmu na biyu. To, a darasin da ya wuce mun yi bayani ne akan nouns, yanzu kuma mun yi bayani ne akan ire-iren su. Yanzu kuma za mu shiga pronouns. Menene pronouns? Pronouns su ne wakilin suna ko kuma wakilan suna. Idan misali mutum ya zo wajenka ya ce yana baka labari, ya ce Umar ya je kasuwa, Umar ya dawo, sannan Umar ya cire rigar shi, sannan Umar ya shiga wanka, sannan Umar ya dawo, sannan Umar ya yi alwala, sannan Umar ya yi sallah, sannan Umar ya kwanta ya bacci. To, a cikin wannan bayanin za ka fahimci abin da mutum yake faɗa, amma kuma akwai kuma a maimaici da suka yi yawa wanda in ka ji mutum yana faɗan wannan, ko kuma in ba Bahaushe ba ne ba ya zo yana ta faɗin wannan, sai ka mishi ma dariya. To, haka kowane yare shi ma da yake. Idan da ya faɗa ya ce Umar ya je kasuwa, sannan ya dawo gida, sannan ya shiga banɗaki ya alwala, sannan ya fito, sannan ya yi sallah, sannan ya kwanta ya bacci. Da ya faɗa haka, da za ka ce wannan tabbas ya san yaren, ko kuma tabbas ya san me yake faɗa. To, amma ba haka ya faɗa ba, sai ka ce a to wannan akwai rashin fahimta ko kuma akwai ƙarancin fahimtar yaren. Saboda na farko ya gajiyar da shi da kanshi, kuma ya gajiyar da kai da kake sauraro. To, amma wannan abubuwan ya ɗin da na dinga sawa a baya, na ce ya fito, ya je ya alwala, sannan ya dawo, sannan wannan shi ake kira wakilin suna. Ma'ana, a maimakon maimaita Umar Umar ɗin, sai na sa ya saboda shi namiji ne. Da ita mace ce, da sai ga cewa ta, ma'ana ta yi kaza, ta je gida, ta yi alwala, ta dawo, ta fito daga banɗaki, ta yi sallah, ta kwanta, ta yi bacci. To, wannan ta ɗin da nake ta sawa ya wakilci wannan sunan nata. Yawwa, to haka kowanne ma idan muna magana akan shi a Turance ko a Hausa ko a kowane yare, shi ma yawanci akwai wa'annan kalaman da suke wakilta sunan. To, su ne pronouns a Turanci kenan. Sannan kuma ba sa gaza abubuwan nan guda bakwai, saboda duk magana da mutum zai yi baya wuce akan abubuwa guda bakwai. Ko dai kana magana ne akan ka, kai kenan, I, ko kuma kana magana akan wani, ko kana magana akan wata, ko kana magana akan wasu, ko kuma kana magana akan ku kanku a jam'i, ko kuma kana magana akan shi wani abu mara rai, ko kuma wata dabba dai haka. To, su wa'annan guda bakwan ba sa gaza inda ake magana a kansu, ko kuma ba sa wuce abubuwa da ake magana a kansu. Sannan pronouns ɗin suna da kala-kala. Muna da kala huɗu, kamar da ya ce a nouns muka taɓa guda huɗu, a pronouns ɗin nan ma insha Allah za mu duba guda huɗu ne. Sannan akwai personal pronouns, wanda su ne abubuwan da muka yi bayani ba sa gaza su, wanda su suke wakiltan suna. Ko dai in bana son sa sunana in sa I, ma'ana in ce ni na yi kaza, ko kuma in bana son ce kai, bana son faɗi sunanka, sai in ce kayi kaza, sai in ce kai kenan. Sannan ko she, he kenan, shine shi, ko kuma she, ita kenan, a maimakon faɗi sunanta, ko kuma it. It shi kuma ya rabu kashi biyu. Ko dai ina magana ne akan dabba, sai in ce shi ko ita, shi ko kuma ita, ko kuma ina magana ne akan abu mara rai ma kwata-kwata, in ce kamar ita abar kenan, ko kuma shi abin kenan. Sannan akwai we, mu kenan, akwai kuma they, su kenan. To, dama mun ce baya gaza abubuwan nan guda bakwai da za ka yi magana a kansu: ni, kai, shi, ita, shi abin ko kuma ita abar, sannan mu ko su. Su ne personal nouns. Akwai kuma demonstrative pronouns, wanda su kuma ba baka faɗi sunan abu ba, amma dai kana nuni ne game da abu. So kamar nuni ne wannan nuni. Sannan kuma akwai interrogative pronouns, wanda duk insha Allah za mu yi bayanin su a nan gaba. Akwai interrogative pronouns wanda su kuma tambaya suke akan abu, yawanci kalaman tambaya ne, amma duk abubuwan tunda tambaya ne, daga lokacin da akwai kalaman da suke zuwa a sigar tambaya game da abu namiji ko kuma abu mace ko kuma wasu abubuwan ko kuma wani abun haka dai, insha Allah shi ma dai in mun zo je gaba za mu bayanin shi. Sannan akwai possessive pronouns, wanda sun wakilci suna a matsayin mallaka.
Ma'ana idan na ce nawa ne, to dama ban ce na Umar ba ne ba, ko ban ce na Abba ba ne ba. So na ce nawa ne, ka san me nake nufi. Idan na ce naka ne, ka san me nake nufi. To duk wa'annan suna nuna mallaka ne kawai: nawa, naka, naki, nata, namu, kuma nasu. Yawwa. To anan kuma za mu fara ne da personal pronouns, ma'ana wanda suke nuna ni ko kai ko ita, wannan dai abubuwan guda bakwai da muka faɗa, wanda ba sa wuce I ko you ko we ko they, sannan she, it, he kenan. Yawwa, to mun ci dama ba sa gaza wa'annan abubuwan guda bakwai. Misali, I am a doctor. Wannan I din ya ɗauki matsayin, tunda abin da nake faɗa nan shine ni likita ne. A maimakon kama suna na in ce Abba is a doctor, kawai idan na ce I shikenan ya wakilci wannan Abba ɗin. To shine abin da ake nufi da personal pronouns. Ita ma zan iya wakiltar abu. To she has a car, tana da mota. She has a car, tana da mota. To a maimakon in kama sunanta in ce Ummi tana da mota, ko kuma in ce Umama tana da mota, kawai sai in ce she has a car, tana da mota kawai. Sannan akwai it will be in the market later, abin zai zo kasuwa an jima. Ma'ana dama mun ce it din yana magana ne akan abubuwa guda biyu, ko dai dabba, abu mara rai kenan, ko kuma dai abu ko kuma abu, ko dai dabba, abu mai rai kenan, ko kuma abu ma mara rai kwata-kwata, marasa rai kwata-kwata, shine kamar benci ko kujera ko agogo ko ma dai menene. To nan sai nake cewa it will be in the market later, zai zo kasuwa an jima. Misali, in wani abu ne wanda ake neman shi a kasuwa kuma babu shi, shine kake gaya wani cewa abin zai zo kasuwa, za a kawo abin kasuwa, shi sai ka ce it will be in the market later. Sannan misali na huɗu da muke da shi shine Umar and Usama are friends. Umar da Usama abokanai ne. To sai aka ƙara bayani, sai aka ce they eat together. To inda kun kula za ku ga cewa da cewa aka yi Umar and Usama are friends, sannan aka yi full stop, sannan aka ƙara cewa Umar and Usama eat together, sai ga cewa abin ya zama irin wani irin bawai ko kuma wani bako bako haka ne. Amma bayan an ce Umar and Usama abokanai ne, da aka je gaba kuma suka sai aka ce suna cin abinci tare, ba a ƙara cewa Umar da Usama ba. To shine dama amfanin shi pronouns ɗin na dama wakilta wani, wakilta suna ake yi da su. Sannan I have more cars than he. Wannan muna da wajen guda biyu ma a waje ɗaya. Na fi shi yawan motoci. Ni na fi shi, shi ɗin na fi dama. So a maimakon kama sunana in kama sunan shi, ko sai na wakilta sunan da I, sunana kenan, shi kuma sunan shi na wakilta shi da a he kenan. So na fi shi yawan motoci, I have more cars than he. Shi I ni kenan, he kuma shi kenan. We are going to build a well, za mu haƙa rijiya ko kuma za mu gina borehole, za mu haƙa rijiya. To da cewa ne ni Usman da Kabir da Liman da Labaran duk, sai na zo na ce za mu je mu haƙa rijiya, da ya fi sauƙi mu ce kawai za mu je mu haƙa rijiya. Ya fi sauƙi akan kama suna ya ce ni kaza, wancan kaza, wancan kaza, mun wajen 10 za mu je mu haƙa rijiya. To abin sai zamto da gajiyarwa kuma insha Allah. So mun gama da pronoun, personal pronouns kenan. Yanzu kuma za mu shiga possessive pronouns, wanda muka ce possessive pronouns su ne pronouns ko kuma wakilan suna wanda suke nuni ne akan mallaka. Wakilan suna ne amma a mallaki ake ganin su, a sigar mallaka ake ganin su. Kamar idan I ne, ba za ka ga I ba a cikin abun, a cikin jimla, sai dai ka ga mine. To duk sanda ka ga mine, ka san cewa da abu ake, nawa kenan. I, mine, nawa. Sannan akwai in kuma you ne, duk abin da aka yi magana aka nuna naka ne, to sai a ce yours. Idan kuma nashi ne, wato he kenan, sai a ce his. Idan kuma nata ne, ma'ana she kenan, sai a ce hers, nata. Idan kuma nasu ne, wato they, sai a rubuta theirs. Idan kuma namu ne, ma'ana we kenan, sai a rubuta ours. Yawwa, to su ne wa'annan. Su kuma saɓanin guda bakwai da muke da su, guda shida ne. Its ba shi da shi, amma dai zan yi bayani insha Allah. Kamar yanzu nan idan na ce game da I, idan ina so nuna mallaka, shine nawa kenan, sai in ce The car is smaller than mine. Motar, this car is smaller than mine. Wannan motar ta fi tawa ƙanƙanta. Wannan motar ta fi tawa ƙanƙanta. To idan kuka kula, za ku ga cewa a wannan motar da na ce, da cewa ne this car is smaller than my car, ya ɗan fi yawa. Wannan motar ta fi tawa motar ƙanƙanta. To amma a maimakon ce tawa motar, kawai sai ni ce tawa, ta fi tawa ƙanƙanta, tawa. So duk wanda yake sauraro na zai gane cewa ina nufin a kan mota nake magana dai har ilau. So this car is smaller than mine, wannan motar ta fi tawa, ko nawa ko tawa, shine mine. Duk wannan dai suna nuna mallaka. Abin nan a wakilan suna ne waɗanda suke nuna mallaka. Is the wallet yours? Wallet ɗin naka ne? A maimakon ya ce is wallet your wallet, wallet ɗin naka ne wallet ɗin, kawai sai ce wallet ɗin naka ne, shikenan kawai. Is the wallet yours? Yours ma'ana naka, shine yours, naka. Haka dai har his, you can use his, nasa kenan, nasa ko kuma nashi, nashi ko nasa. Sannan kuma you can use his, zaka iya amfani da nasa. Ma'ana maybe watakil kuna magana ne akan motoci ko kuma kuna magana akan mota, to sai ka ce mishi zaka iya amfani da nashi. A maimakon ka ce zaka iya amfani da tasa motar kawai, amma in ka ce zaka iya amfani da tasa ko kuma zaka iya amfani da nasa, za ga cewa ya ɗan fi takaituwa, sannan kuma ba a yi wani maimaici ba a cikin zancen. Sannan kuma idan she ne, za a iya cewa hers kenan. Duk abin da yake ya haɗu da na mace ne, sai a ce hers, nata kenan, nata shine hers, nata. So I like hers, ina son nata. Maybe ɗan kwali ne ko kuma takalmi ne ko kuma mota ne, sai ka ce kana son nata. Sannan theirs, wannan kenan. Is that car theirs? Wancan motar tasu ce? A maimakon ka ce wancan motar tasu ce motar, kawai sai ka ce is that car theirs? Tasu ce wancan motar? Su nasu ko tasu shine ma'anar theirs. Sannan we, abinda aka haɗa shi da we, mu kenan, to namu kenan, namu, sai mu ce ours kenan, ours, namu, ours shine. So it ɗin nan yawanci da its ake sawa, its ake sa shi na shi abin kenan mara rai, ko kuma na dabbar kenan, na ita abar dabbar kenan. It shine ake sa its, kamar a ce its cage is big, kejinta na da girma, kejinta ita abar kenan, ita dabbar kenan, na da girma, shine dai. To har ila dai muna cikin pronouns nan, mun shiga main bayani akan possessive pronouns. Pronouns muka ce su ne na mallaka. Sannan mun yi magana akan personal pronouns, ma'ana personal wanda ake nuna akan ni ko kai ko ke ko ita ko su, haka dai. So yanzu za mu shiga demonstrative pronouns wanda suke bayani ne akan ishara ko kuma nuni ga wani abu. Duk sanda na yi nuni, ko dai nuna abu ne namiji ko nuna abu ne mace, ko kuma nuna wasu dunkulen abu dai, jam'i kenan, ko kuma nuna wasu abubuwa da suke nesa ko kuma abin da yake kusa, haka dai. So this, akwai this kenan, wannan shi ma wakilin suna ne, yana wakiltan wani abin. A maimakon kama suna abin kawai sai in ce wannan, ko kuma that, wancan. Amma mai sauraro zai fahimta in dan ban ma sa na macen ba, kamar dai waccan, zan iya cewa waccan. Wannan ma shi yana ɗaukan wannan, ko mace ko namiji. Akwai kuma these, ma'ana wa'yancan, wa'yannan, afwan, wa'yannan, ma'ana abubuwa ne wanda suke kusa da ni, sannan kuma suna da yawa. Saɓanin this, abu ne guda ɗaya wanda yake kusa da ni. So wannan da wannan duk abubuwa ne wanda suke kusa da ni, amma dai wannan yana nuna akan cewa suna da yawa, wannan kuma yana nuna akan cewa shi shi kaɗai ne abin da nake magana akai. Sannan akwai those, wa'yancan, wa'yancan. So ma'ana dai that da those suna nuni ne akan abubuwa masu nisa, amma dai wannan yana nufin jam'i, jama'a da yawa, jam'i, wannan kuma tilo, wannan abu guda ɗaya kawai yake bayani akai. Sannan misali idan na ce this is a book, wannan littafi ne, this is a book, to na farko dai mai sauraro zai fahimci cewa abin da nake magana akai yana nan kusa, abin da nake magana nan yana nan kusa. This is a book. These girls are strong. These girls are strong, ma'ana Abin da za a fahimta daga nan guda biyu ne. Na farko, ma'anar "these girls are strong" shine wa'annan matan, wa'annan 'yan matan suna da ƙarfi. To, na farko za a fahimci cewa suna da yawa, mata ne, suna da yawa, mata da yawa. Na biyu kuma za a fahimci cewa suna nan kusa da ni, kusanci ke, suna nan kusa. "These girls are strong" shine inda ake amfani da wannan shi ma. Sannan "that is my car." That, wancan mota ta ce, waccan mota ta ce. Ma'ana, na farko suna da nisa, na biyu kuma guda ɗaya ne, guda ɗaya ne ko kuma tilo guda ɗaya. Sannan kuma akwai "do not touch those books." Kada ka taɓa wa'ancan motocin, wa'ancan, ma'ana suna da nisa, sannan kuma suna da yawa. Shine dai inda ake amfani da wa'annan. So mun fahimci wannan, wancan, wa'annan, wa'ancan, kuma duk wakilan suna ne, amma ta ishara, ta hanyar ta sigar ishara, suna nuni ne game da wani abin nan. So har ilau dai muna cikin pronoun. Sannan kuma ga na ƙarshe wanda muka ce za mu yi bayani akai. Mu yi bayani guda uku har ilau. Na hudun shine interrogative pronouns. Kuma shi interrogative pronouns yana bayani ne akan su annan kalmomin da muke amfani da su don tambaya. Mu yi bayani akan na ishara, sannan za mu yi bayani akan waɗanda suke nuna tambaya, saboda duk sanda na yi tambaya, to ina ishara ne ga wani abu ko kuma wani mutum, abu ne mai rai ko kuma mara rai, ko kuma a wani abu wanda ba rai bane ba da shi. Misali, kawai in ce abu ne, kamar kasancewar abu kenan. To, na farko shine who, ma'ana wane ko waye ko waye. Akwai kuma which, shine wanne ko wacce, shine wane ko waye ko wace, shine duk wa'annan guda biyu kenan. Sannan kuma akwai wanne ko wacce. Sannan kuma akwai na waye, na waye ko kuma na wace ko ta wace, wace, shine whose kenan, whose. Sannan akwai what, shine menene ko menene ko kuma mecece. What da whose da which da who. Who shine waye ko wace. Who won the match? Wane ne ya cinye wasan? Who won the match? Wane ne ya cinye wasan? Sannan which house is bigger? Which house, wani gida ne fi girma? Which house, wani gida ne fi girma? Kana so ka ce wanne ko wacce, za ka iya amfani da shi ga namiji ko mace ma shi ma dai, kamar ka ce which boy is stronger? Wani yaro ne fi ƙarfi? Yawwa. So sannan akwai whose, na waye ko kuma na wace. Whose car was stolen? Ta wace ce ko kuma na waye motar da aka sace? Motar da aka sace ta waye? Shine abin da whose yake nufi, na waye ko na wace. Sannan kuma akwai what. What is that? Menene wancan ko kuma menene wannan? So duk yana ciki, ko mecece wannan. Sannan mun fahimci abubuwa pronouns guda huɗu. Sannan idan za a zurfafa a cikin pronouns na, akwai wa'anda akwai kalamai na whoever, whatever, whomever da whichever. Su ma wa'annan dai suna cikin pronouns wanda suke bayani ne kan tambaya ko kuma abubuwan da suka kama da tambaya, amma ba za mu yi zurfi ba mu shiga cikin su. Kawai dai yana da kyau mai sauraro ya san cewa akwai ƙarin bayani akan wa'annan types ɗin pronouns ɗin, wa'annan misalan pronouns ɗin. Whoever ma'ana duk wanda, ko whatever shine duk abin da. So duk insha Allah ta'ala sai mun yi nisa a cikin wannan za mu ƙara bayanin su. Wannan shine kawo mu ƙarshen wannan darasi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya mana afuwa, Allah ya karɓa, Allah ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi kuskure kuma a ciki, Allah ya gafarta mana, ya mana afuwa, ya ƙara mana fahimta, ya sa kuma albarka a cikin abin da muka fahimta, kuma ya ganar da mu abin da muka fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa